Sannan sai rinka amfani da majazi a ilimin balaga da isti'ara a cikin ilimin balaga fi babu sifat. Wannan ya fi komai sharri kuma shine idan aka ce yadullahi, sai ka dubi a yadullahi, a ai wannan mecece, Allah ya yi isti'ara ne ko kuma ya yi kinaya ne ko kuma ya yi majazi ne. Al'imamu Shankiti a cikin tafsirin shi kuma ya rubuta littafi na musamman akan haka wanda zan zo muku da shi insha Allah, yana cewa gaba ɗaya ma babu majazi a cikin Alkur'ani dangane da abin da ya shafi siffofin Allah. Gaba ɗaya babu shi gaba ɗaya. Duk abin da ka gani na siffa Allah da ke cikin Alkur'ani zahiri ne, sai dai kuma ba za ka siffanta wannan zahiri da siffofi na halittu ba. Amma aka ce Allah yana da hannu, da gaske Allah yana da hannu, sai ka ce yana da wata siffa mai suna hannu. To yaya ike? Sai ka ce a'a, baka sani ba. To tunda baka sani ba, ka ce babu mana. Sai a ce a'a, tunda Allah ya ce yana da hannu, to yana da hannu. Hannu ake nufi, ba kafa ba. Hannu ake nufi, ba kunne ba. Hannu ake nufi, ba ƙarfi ba. Allah zai zo ranar alkiyama, zai zo din ne zuwa zuwa na hakika. To yaya zai zo? A'a, zuwa wanda ya dace da darajar shi na shi mahalicci ne. A'a, to al'amarin shi ne zai zo, sai ka ce a'a, shi ne zai zo da gaske. To wannan ita ce shine ilimi game da da'awar salafiya. In Allah ya faɗi abu game da kanshi, ka faɗi abin, amma ka tsarkake shi daga naƙasa, ita ce siffanta shi daga halitta, kuma ka tsarkake wannan siffata shi daga ƙaryatawa ko ta'atili, cewa ba ta, a'a, akwai ta. To ya take? Yadda ta dace da girman shi, shi mahalicci.